Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya. Ina muke karanta muku littafin Ƙadangarwa wallafar Slimzy. Zazzaɓi ne ya rufe Samiha sosai sakamakon ƙadangaren da suka shiga jikinta. Amina kam wucewa falo ta yi, ta ga Umma na goga mata ruwa a jiki. Wayar Umma ce ta yi ringing, tana dubawa ta ga lambar Abba ta Najeriya. Ta faɗaɗa far'ata ta ce, "Abba kenan, wato tahowa yayi? Gashi yana ta kira na da lambarsa ta nan ƙasar, wato ya sauka kenan." Jikin Samiha na rawa ta tashi irin ta jajar duk da zazzaɓin da take ji. Haka ta miƙe ta ce wa Umma, "Mu je mu ɗauko shi tunda already kamar Amina ta sani sun fara shirin yin abinci da Fadila. Kafin mu dawo sun gama sai mu je da Farida ko?" Umma ta girgiza kai ta ci gaba da magana da shi a waya, ta shaida masa cewa ga su nan zuwa ɗaukarsa. Ya ce ba sai sun zo ba, amininsa ya ɗauko shi already, suna hanyar gida. Amina ta fito da drinks a tire ta ɗauko wa Umma, tana ƙoƙarin shigowa ta ji Umma na faɗin, "Ai ba sai mun je ba, already amininsa ya ɗauko shi Habib, ga su nan zuwa." Take ta zame a tiles ta faɗi, ta buga kanta ta saki wata uban ƙara. Shi ko Abba cikin wani yanayi ya ce, "Umma, wane ne yake ƙara haka inda kike ne yana neman kashe min dodon kunne? Hala Fadila ce ko?" Umma ta yi murmushi ta ce, "Ba ita bace, wannan ba ƙauyar mai aiki na ce." Dan tsaki Abba ya ce, "Umma, garin kwashe-kwashen masu aiki bana kin ɗauko mahaukaciya." Yayi tsaki kawai sannan ya kashe wayar. Fadila ce da ta shigo falon ta tsaya akan Amina, sannan ta ɗago ta, jini na gangarowa daga kanta. Kalle kalle Amina ke yi, daga bisani ta ji abu na gangaro mata, ta sa hannu ta dangwalo, jini ta gani, a gigice ta miƙe ta yi ɗakinta a guje tana kururuwa. Kallon juna suka yi da Samiha suka kwashe da dariya. Umma ta ɗan ja tsaki ta ce, "To menene abin dariya a wannan haukar ta Amina? Akwai yarinta a tattare da ita, wai nan ganin jini ne yasa ta gigicewa." Su Fadila kuwa dariya suke ta yi. Samiha ta ce, "Let me rush and take my bath." Tana rangwada duk da jikinta baya mata daɗi, tana jin zazzaɓi ga kuma idanuwanta da ke kumburi. Amina kuwa tana shiga ɗaki faɗawa gado ta yi, ta hasko idanuwanta da suka yi green a hannunta, ta manna a goshinta, take ta nemi jinin ta rasa. Mikewa zaune ta yi tana jin yadda kanta ke sara mata. Kalle-kalle ta shiga yi ɗakin kamar mai neman wani abu, kafin daga bisani ta kalli bango. Halittar da ta saba zuwa mata ce ta zo a siffar hawainiya mai kama da kadangarwa. Wani karan ba halittar ta usuli ta zo mata ba, saboda ganin ta ya sa ta gyara zama tana binta da kallo, ta rikida ta koma kamanninta, sannan ta yi yar dariya ta ce, "Aminatu kadangarwa, ya bayan saduwar mu ta ƙarshe?" Hawaye ne suka ci ciko a idanuwan Aminatu ta ce, "Me yasa kike shiga jikina a koda yaushe? Me yasa kike mai da ni halitta kala kala? Halittar da tafi ban tsoro irin kadangarwa. Ke ce kika mai da ni rabi mutum rabi aljana rabi kuma dabba. Shin ni ɗin mutum ce ko kuma dabba ko kuma aljana?" Hawaye ne suka wanke mata ido, ta yi girgiza sai da bangon ɗakin yayi kamar zai faɗo. Daga bisani ta ce, "Ke mutum ce cikakkiya, ni ce na zaɓi in yi rayuwa da ke saboda na taimake ki. Sai dai lokaci yayi da zan ɗan sarara in rinka baki tazara, ba wai zan bar ki ba ne. Duk lokacin da wani zai shiga gonarki dole za ki rama, sai kuma inda ƙarfi na ya ƙare. Yanzu ma na fito miki ne saboda wani bil'adama da zai shigo cikin gidan nan kuma yasa kika zubar da jini, kuma duk ranar da jini ya zuba a jikinki sai na fito sannan in sake komawa." Aminatu kam dafe kanta ta yi tana jin jiri, ranta yayi mata mugun ɓaci. Ta ɗago kai da niyyar yi mata magana, take ta neme ta ta rasa, ta shige jikinta kenan, yau ita ta san wace ce. Take Amadi ya faɗo mata, tana so ta san halin da yake ciki. Hannunta ta buɗe, wani haske ya fito daga jikin bango. Take ta gan shi kansa da ɗaya da bandeji, idanuwansa a rufe, alamun bacci yake yi. Mikewa tsaye ta yi ta shiga kaiwa da komowa cikin ɗakin. Hayaniya ta ji a falo, hakan ya sa ta furta cewa, "To, baƙo ya zo kenan." Cije leɓe ta yi sannan kawai ta koma ta kwanta. Amadi kuwa a kwance yake akan gado yana bacci, idanuwansa a rufe. Hajiya yar gude na gefensa, sai Mahmud, sai kuma budurwar da ta buge shi. Ta dube ta tace, "Za ki iya tafiya kin ji, ku je abin ku kawai, ai abin ya zo da sauƙi, zai samu lafiya insha Allah." Rashin jin maganar sa ne ma. Murmushi ta yi ta miƙe tana duban sa sannan ta ce wa Ammi, "Allah ya bashi lafiya." Suka amsa ita da Mahmud. Mahmud ne ya fita raka ta, tunda yayi tozali da ita ya ji ta shiga ransa farar ɗaya, ya ji ƙaunarta ta mamaye masa ransa, har mota ya raka ta sannan ya yi musu sallama ya koma ciki. Hanyar fitowa sashen su yayi karo da Ammi ta ce, "Mu je can ka bar shi ɗan yi bacci, zuwa ya tashi sai ya ci abinci." Idanuwansa a rufe ya ji sawun takunta, haka kawai jikinsa ya bashi tazo inda yake. Yana buɗe idanuwansa yayi tozali da Amina kadangarwa, tana tsaye ta harɗe hannuwanta tana kallon sa.
Zabura yayi ya zauna da sauri, jikinsa har rawa yake yi, yana faman waige-waige kar wani ya shigo ya ganta. Murmushi ta yi, daga bisani ta ce, "Kana duba hanya ne kar wani ya zo ya ganni ko?" Ya kiɗa mata kai, ta girgiza kai ta ce, "Babu wanda zai zo ya ganni a nan a halin yanzu. Na duba na ga halin da kake ciki ne, shi yasa na zo ka ganni. Ban so wani mummunan lamari ya faru da kai ba a sanadin zuwa waje na roƙon gafara, amma kash, hakan ya riga da ya faru, sai dai a kori gaba." Jinjina kai yayi yana mamakin kansa yanda kwata-kwata tsoronta ya gushe daga ransa, sai tsantsar soyayyarta. Ta ce, "Na yafe maka abin da ka yi min, shi yasa na biyo ka, amma ina roƙonka ka daina bibiyata saboda za ka rinka shiga hatsari a dalili na." Ta faɗa tana kallon sa da korayen idanuwanta. Dafe kansa yayi cikin tsananin jin ciwo ya ce, "Na shirya wa shiga kowane irin hatsari a dalilinki, amma har yanzu na kasa tantance maganar ki. Ta ke ba mutum bace, duk da wani ɓangare na zuciyata yana faɗa min ke ɗin mutum ce." Jinjina masa kai tai ta ce, "Ni ɗan mutum ce, ni ma yau na san da hakan, duk waɗannan shekarun mutum ce ni, amma mai haɗarin gaske." Tana gama faɗin haka ta rikide ta koma ƙadangarwa, ta bi ta windo ta fice, ya bi windon da kallo. A haka Mahmud ya same shi yana kallon windo ɗin, amma bai ga komai ba. Ya ɗan zungure shi ya ce, "Kai, me kake kallo haka ne a windo?" Shafa kansa ya girgiza masa kai, sannan ya mai da kansa filo ya kwanta, zuciyarsa a cinkushe da tunani barkatai, ga tambayoyi cike da bakinsa, sai dai babu yadda za a iya yi mata su. A can ɓangaren Sahabba kuwa cikin tausayawa yake duban Samiha wadda idanuwanta suka kumbura. Ya ce, "Waya aka yi kadangaru ke shigowa cikin gidan nan ne bayan babu hanyar da za su shigo?" Haka yake kallon Umma cike da tuhuma, cike da al'ajabi ta ce, "Kai dai bari kawai, waɗannan kadangaru na daɗe da zargin wadda ta turo su, sai gashi na tabbatar a lokacin zuwan mu taro." Nan da nan Umma ta kwashe yadda aka yi da Ahmad lokacin zuwan su taro. Abba kam tsaki yayi ya girgiza kai, sam shi waɗannan abubuwan baya yarda da su. Umma ganin yadda yake kallon ta cikin rashin gamsuwa ta ce, "Ai na san ba za ka yarda ba." Cike da shagwaba Samiha ta ce, "Ina jin kishin ruwa Habibi, ina so in sha ruwa." Miƙewa Umma ta yi da niyyar ba su waje, tana kwalawa Amina kira. Kamar a mafarki ta ji kiran, ta miƙe ta zauna cike da faduwar gaba. San ba ta son fita, amma zuciyarta na son ganin sa a zahiri. Hakan yasa ta miƙe jiki babu ƙwari kamar wadda kwai ya fashewa a ciki. Haka ta fito cikin sanda, kujerar da suke zaune da Samiha na fuskantar inda ta taho, kanta a ƙasa ta shigo. Tunda ta shigo kallo ɗaya yayi mata ya ji wani mugun haushi. Ya dubi yadda take tafiya, ya dubi Umma da ke shirin barin falon tana faɗin, "A ɗauko musu lemo da ruwa, ku shiga kicin ku yi haramar girkin dare. Yau ne ranar ƙarshe da za a koya miki." Bata amsa ba, sai shakar kamshin turarensa take yi. Haushi ne ya kama Abba cikin tsawa ya ce, "Wai ke ba da ke ake magana ba kika yi banza da mutane?" A razane ta ɗago cike da firgici da tsoro, suka yi ido huɗu. Kallonsa ta shiga yi, take ta shagala da kallonsa. Ga jikinta da ke tsuma a karo na farko a rayuwarta da aka yi mata tsawa da ta gigita ta. Samiha ta tsinkayo tana faɗin, "Haka take wannan muskilar. Ba ta amsawa ai duk maganar da zaka yi mata, zuwanta gidan nan zan iya ƙirga maka maganar ta." Ransa ne ya ƙara ɓaci ganin bata ce komai ba, sai kallonsa da take yi. Wani magun kallo ya watsa mata ya ce, "Ke lafiya kika tsare da ido haka? Wuce ki je ki abin da aka sanya ki." San bata ji shi ba, idanuwanta ko kiftawa ba sa yi wajen kallonsa. Ransa ne ya ƙara ɓaci, ya zabura zai zabga mata mari, Umma ta riƙe shi ta ce, "Kar ka bige ta Abba, ka san ƙauyawa da jahilci haka suke idan sun shigo birni." Sai lokacin da ta saita nutsuwarta, maganar Umma ta sosa mata rai sosai. Ta ɗago jajayen idanuwanta ta kalle ta, sannan ta wuce sadaf sadaf, ko waigensu bata ƙara yi ba. Shi ko faɗa ya shiga yana mitar sai ta bar gidan nan. Da ƙyar Umma ta lallashe shi, ta san Zaharina abin da Abba ya tsana bai wuce kyaliya ba. Samiha kam zuciyarta cike da farin ciki, wani irin sanyi ne ya lulluɓe ta, sai murmushi take yi. Ta san Abba ba zai so wata mace ba bayan ta. Ta gyara kwanciya ta shiga zuba masa shagwaba, suna zuba soyayya. Haka Amina ta dawo ɗauke da tire, yadda take tafiya kadai ke bashi takaici. Yace, "Ke?" Da sauri ta ɗago manyan idanuwanta da suka yalwatu da gashin ido zara-zara ta watsa masa su. Yace, "Gyara tafiyarki." Wani yawu ta haɗiye mai ɗaci da ƙyar ta ce, "Ai haka tafiya ta take." Yana nuna ta da yatsa ya ce, "Haka kike tafiya sai ka ce ba cikakkiyar mutum ba." Da sauri ta kalle shi ta cije leɓe ta dire tire ɗin ta wuce. Tana kallonsa ta gefen ido ya buɗe gorar Five Alive ɗin ya tsiyaya ya kai wa Samiha baki. Juyawa ta yi ta kalle su ta cije leɓe ta fice. Can ganin ɗin gidan ta je ta zauna tana kallon korayen ganyayyaki. Tun daga nesa yake hangenta. Shigowarsa gate ɗin gidan kansa ɗaure da bandeji ya shigo. Mai gadi kan mamakin ganin sa yayi a haka.
Yana ta kallon Amadi, yana ta kallon Amadi, ɗazu da ya zo babu wannan ciwon, to ko hatsari yayi ne? Wuce shi yayi, maimakon ya shiga cikin gidan kai tsaye wucewa yayi. Tana zaune tana kallon gefe ɗaya, ya zauna a gefenta, ta juyo tana ganin sa sai kawai ta yi murmushi ta ce, "Me yasa kake bibiyar rayuwata ne?" Murmushin ta burge shi sosai, ta yi masa kyau, sai dai ya hango damuwa ƙwayar idanuwanta. Cikin shauƙin soyayyarta ya ce, "Kin ga na biyo ki ko? Na ga kin zo duba ni kin tafi ba tare da kin tsaya mun yi magana cikakkiya ba." Bata ce komai ba, ta sunkuyar da kanta kawai ta ci gaba da wasa da kafafuwanta. Tun daga nesa Fadila ke kallon Samiha wadda suke tare da Yaya Abba suna mamakin su. Tun daga nesa Fadila ke kallon Samiha wadda suke tafe tare da Yaya Abba suna mamakin su wane ne a gadin. Fadila ta ce, "Lallai yarinyar nan yau zaki ga rashin mutunci, wato namiji ta gayyato mana cikin gida. Tabɗi jan yau za ta ci mugun duka kuwa." Tana jin tahowar su ta san takun su duk da ba ta ganin su, amma ta san akwai masu tahowa. Wani ya wuta haɗiye tun daga kololuwar nesa take jin kamshin turaren sa. Ta dube shi tace, "Ka tashi," shine umarnin da ta bashi. Yace, "Saboda me?" Bai rufe baki ba ya ji an tsibka wa Amina mari. Tana dagowa ta dafe kuncinta. Fadila ce ta dube ta ce, "Awo dama kai ne? Ka ce ka ga 'yar ƙauye kalar ku ka biyo ta har gida ko? To ba gidan nan ba, zo ka fice mana daga gida." Abba ne ya dakatar da ita ya mika masa hannu suka gaisa dan ya san shi saboda Mahmud. Kallon Farida kawai Amadi yayi ya bar wajen ya fice cike da takaici. Amina ma miƙewa ta yi tana yi wa Farida wani kallo wanda ta ji zuciyarta na yi mata ɗarɗar. A karo na farko ta ji zuciyarta ta tsinke, ta roga da gudu tana kuka. Abba ya daka mata tsawa ya tsaye da ita, ta juyo. Daidai nan Samiha ta wani kwantar da kanta a kafaɗarsa tana yi wa Amina wani kallo wanda sam ita bata ma fahimce ta ba, sai hawayen da ya wanke mata ido. Tana barin wajen ta rikida ta koma kadangarwa ta shige cikin flowers ta kwanta. Samiha ta shagwabe fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Habibi, ba na son ganin wannan yarinyar, gani nake yi kamar son ka take yi, ƙwace min kai za ta yi, ni dai kada ka so ta." Wani kallo ya yi wa Samiha mai cike da mamaki ya ce, "Ta yaya zan so wannan ƙazamar yarinyar kuma jahila, ba ƙauya mara asali, wadda ta taso a daji cikin jahilci, ki daina haɗa ni da ita, kar ki sa raina ya ɓaci." Murmushin jin daɗi Samiha ta yi ta kwantar da kanta a kafaɗarsa. Fadila na ta daddanna waya suna hirarsu, dukkan abin da ya Abba yake faɗa a kunnen Amina yake faɗa, wanda take makale cikin flowers tana sauraron su sosai. Zuciyar ta soso, babu wanda ya taɓa yi mata irin wannan cin zarafin sai shi, amma za ta tara shi zuwa lokacin da za ta fanshe takaicinta a kansa. Gilmawar abu suka gani, Samiha da Fadila suka yi tsalle suka yi gefe suka rungume juna suna faɗin ƙadangare. Tsaki yaya Abba yayi ya riko hannun Samiha. Fadila kam har sun bar wurin ta biyo su da gudu suka nufi cikin gida tare. Bin bayan Samina ta yi tana zuwa ƙofar shiga ta koma sufarta. Mamaki ne ya kashe Abba yana kare mata kallo mai cike da tsana. Ya ce, "Ke biyo mu kika yi? Ba na ce ba na son ganin ki da idona ba?" Irinta ne ya cicciko da hawaye sai kawai ta sha gaban su ta yi ciki abinta. A falo Umma ce zaune suna hira da Farida. Amina ta shigo za ta wuce ta ce, "Yauwa Amina, a shiga ya haramar abincin dare, a shirya table." Amina ta gida mata kai ta wuce a zuciye. Abba ya shigo ya ce, "Umma, yarinyar nan za ta bar gidan nan, ban ga dalilin da zai sa ta rinka yin abu kamar wata basarakiya ba. Ga shegen rainin tsiya." Umma ta yi murmushi ta ce, "Ni na san za a yi haka, ka yi haƙuri kawai. Na ba da cigiyar sabuwar mai aiki da an kawo ta, wadda ta kawo ta za ta tafi da ita." Fadila ta karɓe zancen da faɗin, "Gashi har soyayya ta iya. Umma, can muka ganta a gadin da saurayinta wannan ba ƙauyen Amadi ɗin na gidan Umma 'yar guɗe." Jifa Umma ta yi da wayar ta ce, "Me kika ce Fadila?" Nan Fadila ta kwashe komai ta faɗa wa Umma. Zuciyar Umma na tafasa tana ƙoƙarin kiran Hajiya ‘yar kuɗe, Abba ya dakatar da ita ya ce, "Na san kira zaki, kada ki kira, tunda ba mu da tabbas akan hakan, kuma shi ma ba ƙauye ne kila ya santa." Umma na masifar jin maganar Abba, hakan ya sa ta fasa, amma zuciyarta na ƙudurce da niyyar da ta yi. Haka suka zazzauna a falo suka soma kallo, Umma gaba ɗaya hankalinta tashe yake. Shiko Ahmadi da ƙyar sai ta nutsuwarsa, tsabar yadda zuciyarsa ke tafarfasa. Dole ne sai ya rama wa Amina marin da aka yi mata, jin sautin marin yake yi har cikin kwakwalwarsa. Lokaci yayi da zai waye don ya kulla alaka da ɗaya daga cikin 'yan matan gidan ɗan Maliki ko don ɗaukar fansar wulakancin da suke yi wa talakawa da ƙauyawa.
Zama yayi a gefen gado yana tunanin ta yaya zai yi hakan bayan zuciyarsa cinkushe take da soyayyar Amina, wadda yanzu ita ce jinin da ke yawo a jijiyoyin jikinsa. Hakika Amina abin tausayi ce, kuma rayuwarta cike take da abubuwan al'ajabi da almara, wanda ko rantsuwa yayi ba zai yi kafara ba, aljanu ne ke shafarta, zai kuma raba ta da su. Mahmud ne ya turo ƙofar, fuskarsa a sake ya ce, "Ya dai mutumina, daga ina kake kana ta tunani har na shigo baka sani ba, ko ka faɗa lambun soyayyar ne?" Goron numfashi ya ja ya dubi Mahmud idanuwansa jajir kamar a tarugu ya ce, "Matso kusa, ina neman taimakon ka please, zan faɗa maka wani abu amma daga ni sai kai." Mahmud ya nemi waje ya zauna ya ce, "Ina sauraron ka." Sautin aman muryarta ya ji a kunnuwansa tana gargaɗinsa akan kare sanarwa kowa ita kadangarwa ce, idan ya ƙi kuwa zai rasa ransa. Shi ma dalili ne yasa ya ji gumi ne ya wanke masa fuskarsa, take ya faɗa zarfin tunani, daga bisani ya bashi labarin mai aikin gidan ɗan Maliki yake so. Muhammad ya yi shiru yana tunani, daga bisani ya ce, "Amma ta yaya za ka ƙulla soyayya da mai aikin gidan ɗan Maliki bayan ka san yadda muke da su?" Damuwa fal fuskar Ahmadi ya ce, "Wannan ba matsala ba ce, matsala ta ɗaya ita ce ina so na rama wa Amina marin da Abba ya yi mata, amma ba ta hanyar mari ba, ta wata hanyar daban." Muhammad ya yi murmushi, ya fahimci idan Ahmadi a rufe yake. Lallashinsa ya yi, ya kwantar masa da hankali, sannan ya nuna masa akwai hanyoyi da dama da hakan zai faru. Yanzu dai ya shirya za su je boutique. Abba ya ba da kuɗi su je su sayi kayayyakin sawa. Ahmadi jinjina kai kawai ya yi domin hankalinsa na wurin Amina. Ana kiraye kiran sallar magariba ta karasa ayyukan da aka saka ta. Ta fito ciki kuwa har da girki wanda aka taba nuna mata, ta haddace shi sosai. Abba yana fitowa ɓangaren sa yayi karo da ita, ta dube shi ta kauda kanta, ta gifta ta wuce, bai ko kalli ɓangaren da take ba, sai ma sauri da yake yi yana gyara hannun rigarsa. Tana shiga ɗaki ta durƙushe ta fashe da kuka, dole za ta haɗa kayanta ta bar gidan nan, ba za ta ɗauki wannan wulakanci da tozarcin ba, wane ne zai taimaka mata? Take Ahmad ya faɗo mata, ta limshe ido ta ce, Ahmadi shine mutum na farko a rayuwarta da yake son ta yake ƙaunarta, duk da irin hatsarin da ƙaunar ta ta jefa shi a ciki. Ajiyar zuciya ta sauke, tana son ganin sa, tana son ta yi magana da shi, ta san zai fahimce ta kuma zai taimaka mata. Shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala ta fito, ta saka hijabi ta tada sallah. Farida ce ke kwala mata kira amma san bata ji ba domin ta yi nisa cikin tunani, gaba ɗaya ta kasa kau da kanta daga tunanin kyakkyawar fuskarsa, sai dai baya son ta. Farida ta faɗo cikin ɗakin tana mata tsawa, faɗi take, "Ke hala ba kya jin kiran da ake miki ko? Kina nan kina gida don cinki ko?" Amina ta yi mata wani irin kallo cikin dasasshiyar murya ta ce, "Ni fa ba gidajiya bace." Karfa kunnen Farida, aiko ta shigo ta wanke ta da mari gefe da gefe, ta ce, "Ke har kin isa ki faɗa min magana ki zage ni? Idan ke ba gidajiya bace to waye ba gidajen?" Amina ta riƙe kumatunta, Farida ta jawo ta ki har gaban dining. Umma ta kurɓi ruwan sanyi domin abincin yayi mata daɗi sosai. Shi ko Abba mamaki yake yi yanda wannan bakauyar kamar ta iya sarrafa abinci. Yace, "Ke lafiyarki kuwa, menene ya faru?" Abba ne yake tambaya, sannan ya tsare Farida da ido, ta faɗa masa yanda suka yi, bai ce komai ba, ya tashi ya bar wajen. Samiha ta miƙe ta bayansa. Na Umma ta yi wa Amina faɗa, ta juya ta nufi ɗakinta. Tana shiga ta rikide ta koma ƙadangarwa, ta fito daga ɗakinta. Ta nufi ɗakin kwanan su Farida, ta makale a cikin labule, sai huci take yi tana zaro harshe. Wajen idanuwanta sun canja launi zuwa ja, saɓanin koda yaushe da suke rikidewa zuwa kore. Cikin dare ta faɗo tim daga cikin labule, yanda abu ya faɗo ba ƙaramin razana su yayi ba. Da sauri Fadila ta sa hannu a jikin fitilar gado ta kunna, wata irin razana ta yi ganin katuwar ƙadangarwa tana mata wani irin kallo mai kama da harara. Farida ta ce, "Ke lafiya kuwa kika kunna mana wuta?" Take harshen ta ya daure ganin abin da ta gani, ta yi matuƙar razana. Ta daka tsalle ta haye jikin bangon ɗakin tana fuskantar su tana zaro dogon harshen ta. Ihu dukkaninsu suke yi amma babu mai jin su. Sakamakon Amina da ta ɗauke ƙarar ɗakin, ɗaga bindin ta yi take ya koma sharɓeɓe yayi kan gadonsu, rasa idanuwansu suka yi har Sami Hawar ta ta gama sadaukarwa ta mutu. Bude baki ta yi ta shiga aman ƙananan ƙadangaru waɗanda suka watsa a ɗakin suka yi kansu. Sakatar ɗakin ta datse ta yi girgiza, suka ga ta ɓace sai ƙananan ƙadangarin nan kawai, kuma take hasken ɗakin ya ɗauke ya yi dinɗim. Komawa kamanninta ta yi ta tsaya tana rungume da hannu a jikin bango, amma su ba sa ganin ta. Suna dai ganin inuwar mutum a tsaye, kuka suke yi dukkaninsu suna neman taimako cike da firgici. Yaya Abba ne ya fito daga ɓangaren sa da nufin shiga kicin, har ya wuce ya dawo ya kalli ƙofar ɗakin sa Samiha ya girgiza kai, ya kalli agogo ƙarfe 1 ne da wani abu na dare, amma saboda shashanci suke faman iface iface duk da ba shi da tabbacin daga wajen su ne, ya wuce abinsa. Cikin Cikin sauri ta fito daga cikin ɗakin domin ta ga gilmawarsa. Shi ko ya yi kwana ya ga gilmawar wani abu a ƙasa. Cikin sauri ta juya, ya ɗaga labule amma bai ga komai ba. Kuma ɗakin Amina abin ya shiga, har ya je ƙofar ɗakin ya fasa, ya yamutsa fuska ya wuce. Rigirgen fitowa suke yi daga ɗakinsa a wahalce. Sai kawai suka yi karo da Yaya Abba, ya ce, "Kai, lafiya? Menene haka? Da wannan daren kuka fito kuna wa mutane ihu? Wannan wani irin iskanci ne?" Dukkanin su numfashi suke yi suna nuna ɗakin su, duk a firgice suke, sun kasa magana, sai nuna ɗakin kawai suke yi. Cikin kosawa da yar tsawa ya ce, "Wai menene haka?" Ya dubi Fadila, sharkaf take, mamaki ne ya kashe shi, yana nuna ta ya ce, "Ke, fitsari kika yi ko me?" Sai ta kalli kanta kawai ta fashe da kuka, ta durkushe a ƙasa cikin kuka take faɗin, "Yaya Abba, wallahi wahalar da muka gani, ko kashi aka ce mutum yayi, kar ka ga laifinsa ya Abba, ba za mu ƙara kwana a cikin ɗakin nan ba don mun shiga masifa kala-kala a yau. Ya Abba, akwai babbar matsala a cikin gidan nan." Samiha kuwa jikinta sai bari yake yi, ya ƙarasa gabanta ya durƙusa ya riƙe kafaɗar ta ya ce, "Kwantar da hankalinki Habibti, faɗa min me ke faruwa." Sai kawai ta fashe masa da kuka ta faɗa jikinsa, ya shiga jijjiga bayanta duk da bai saki jiki da rungumar da ta yi masa ba. Amina na jikin labule ta rikida zuwa kalar labulen gidan. Sai ga kadangarwa a manne, Farida na daga ido ta yi ido huɗu da ita, ta tsandara ihu tana nuna jikin labule. Ya Abba ya juya da sauri amma bai ga komai ba. Ya ce, "Ke, me kika gani? Menene haka?" Bakinta na rawa ta ce, "Kadangarwa." Ya kalli wajen, ya kalli ɗakin da aka ce na Amina ne, ya maimaita, "Kadangarwa? Kai, ba na son iskanci, ku faɗa min gaskiya." Nan Fadila ta numfasa ta kwashe dukkan abin da ya faru. Tana cikin faɗa masa Umma ta fito jin hayaniya. Ganin su yasa ta saki ajiyar zuciya, dan duk ta yi tunanin barayi ne. Ta matsatsaka ido tana kallon su ɗaya bayan ɗaya, cikin firgici ta ce, "Ko kuma menene haka?" Nan Farida ta fashe da kuka ta soma faɗa mata dukkan abin da ya faru. Ta ce, "Umma, wallahi akwai matsala a cikin gidan nan. Wallahi Umma, akwai wani al'amari wanda ya zo gare mu ko kuma aka yi mana." Nan Umma da sauke numfashi ta ce, "Za mu je in sami ya duka gobe akan maganar nan, dan ba zan ɗauki wannan wulakanci da iskancin ba. Na san daga inda yake." Fadila ta share hawaye ta ce, "Tabbas zargin ki haka ne Umma, dan jiya Ahmadi ya zo gidan nan. Wallahi gaskiya Umma, a san abin da za a yi." Tana gama faɗin haka ta miƙe ta nufi ɗakin Umma, su Samiha suka bi bayanta. Umma kaiwa da komowa ta shiga yi, shi ko ya Abba waje ya nema ya zauna cike da mamakin abin da ya faru. Anya matsalar da ke faruwa da su ba shi da alaka da yarinyar ta shigo rayuwarsu wacce ba a san wace ce ita ba? Take zuciyarsa ta ba shi tabbacin hakan, sannan ya sa wa ransa cewa duk rintsi sai ya kama wanda ke yin wannan abin. Dan siddabar ne ko kuma tsafi, shi baya tsoron tsafi ko sihiri. Allah kaɗai ne zai iya yi masa abu, ba wani ɗan adam ba. Jijiyoyin kansa ne suka firfito, ya juyo ya kalli sashen Amina kusan mintuna 2 sannan ya wuce a fusace. Umma kam ɗan jim ta yi, zuciyarta na zargin me yasa Abba ke kallon ɓangaren Amina. Kar dai zargin Samiha gaskiya ne yana santa, to idan yana santa ai ba zai nuna mata tsana ƙarara ba. Ajiyar zuciya ta yi, take hankalinta ya kwanta da wannan tunanin har wajen asuba, amma suna falo cike da tunani kala-kala. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.